Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada batunsa da ke cewa babu gudu ba ja da baya dangane da umarnin da ya bayar na janye jami'an tsaro da ke gadin manyan ƙasar nan, ciki har da ministocinsa. Duk da cewa babu tabbaci a jita-jitar da ake yadawa ta cewa tsarin Kwankwasiya na shirin sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar APC, alamu na nuna cewa wannan jita-jita na iya zama gaskiya. Tuni dai wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC ke ci gaba da fafutukar ganin an samu daidaito a tsakanin jagororin jam'iyyar da ke fama da rabuwar kai a tsakanin mabiyansu a yanzu haka. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kansu bisa tsari na demokuraɗiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake nanata umarnin nasa ne a jiya Laraba a babban birnin tarayya Abuja, gabanin jagorantar zaman majalisar zartarwar ƙasar, inda ya jaddada cewa wajibi ne a yi amfani da dukkanin ƙarfin da jami'an tsaron ƙasar nan ke da shi wajen murƙushe matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. A wani ƙoƙari na ganin cewa wannan shiri ya kai ga nasara, shugaban ƙasar ya bayar da umarnin baiwa dubban sabbin jami'an tsaron gandun daji da aka ɗauka makamai domin samun gabatar da ayyukansu ba tare da gazawa ba. Shugaba Tinubu dai ya ce daga yanzu dole ne dukkanin ministoci da sauran masu riƙe da madafun iko su nemi izini daga fadarsa kafin su samu 'yan sandan da za su ba su kariya, waɗanda ya ce za a maye gurbinsu da jami'an tsaro na civil defense waɗanda za su ɗora da aikin tsaron lafiyar masu uwa a gindin murhun. Dangane da wannan batu ne teburin Kowane Gauta ya tambayi Comrade Aminu Soja, wani mai sharshi akan al'amuran tsaro, shin wace rawa yin hakan zai taka wajen daƙile matsalolin tsaro a faɗin ƙasar? Sai ya amsa mana kamar haka.
Abinda Najeriya take buƙata, idan ka duba proportion na mutum miliyan 220, Najeriya tana buƙatar aƙalla ɗan sanda miliyan 2, wanda idan kai 1 by 100 kenan. Saboda haka jami'an tsaro 11,000 ba zai kawo wani canji. Abinda ya kamata a yi shine a ƙara 'yan sandan nan su buɗe portal, su ɗebi matasa aikin ɗan sanda, aƙalla su ɗebi linkin wayanda ake da su, ko kuma aƙalla su kai su aƙalla miliyan 1, saboda yanzu gaba ɗaya 'yan sandan nan ba su kai 500,000 ba. Saboda haka 'yan sandan da suke ba ja manya VIP tsaro su suka kawo matsalar tsaro ba. Wannan shine na farko. A inganta aikin mutanen nan, a dinga kula da su, a ba su walfaya wanda idan mutum ya san ya rasa ransa, to ga yadda ga tsarin da za a kula da iyalansa, ko idan mutum ya ji ciwo ga tsarin, zaka ga sun samu dedication da kuma sacrifice su tsaya su yi aikin. Sannan a samar masu da logistic. Ka dubi irin kalan motocin 'yan sandan da muke da shi, ka je shiga kowanne gari, in ba wani gwamna ya hoɓasa ya ba su motoci ba, ko kuma wani NGO ko wani kamfani ya ba su motoci, zaka ga ba su da motocin ma da za su yi wannan aikin. Babu babura. Ka duba ƙasashen waje, idan ka fita za ga duk junction ɗin da ka je za ka tadda ko mashin ko kuma motar 'yan sanda suna information a kai. Sannan a samar da a gadget na communication wanda za su dinga samar da information daga waje kaza zuwa waje kaza. Duk waɗannan abubuwan jami'an tsaron Najeriya ba su da shi. Ba gaskiya ba ne a ce duk jami'an tsaron da ya kamata samar da tsaro suna tare da VIP.
Masani akan harkokin tsaro kenan, Comrade Aminu Soja. Sai dai a wani labarin kuma, dangane da jita-jitar da ake yadawa cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da jama'ar su na iya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Ko da yake har yanzu babu wani tabbaci akan wannan batu, sai dai alamun siyasar jihar na nuna yiwuwar hakan na ƙara ƙarfi sosai. Tun a watan Satumbar da ya gabata ne dai jagoran ɗarikar Kwankwasiyar ya lissafo waɗansu sharuɗa da ya ce sai jam'iyyar APC ta yarda da su kafin su sauya shekar. Yana mai cewa ba zai sake shiga wata jam'iyya ba tare da wani cikakken alkawari ba, wanda wannan batu nasa ya girgiza jam'iyyar APC jihar Kano, musamman ta ɓangaren masu kwaɗayin kujerar lamba ɗaya a faɗin jihar.
A yanzu dai ana kallon tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagoran jam'iyyar APC a nan Kano. Amma idan shigowar Kwankwason da gwamnan jihar Kano ta tabbata, hakan na iya sauyawa a wannan tsarin gaba ɗaya, abinda ka iya tayar da ƙurar siyasa a jihar Kano. Sannan a gefe guda kuma akwai burin sanata mai wakiltar arewacin Kano, wato Sanata Barau I Jibrin, na zama gwamnan jihar Kano. Sai dai masana harkokin siyasa na ganin cewa idan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da jama'arsa suka koma APC, shin waye zai jagoranci jam'iyyar a jihar Kano? Amsar dai ita ce idan hakan ta faru, to kuwa lallai shi za a fara baiwa dama kafin kowa cikin jam'iyyar, tunda shi ne ke da matsayin gwamnan jihar Kano kamar yadda yake kunshe a kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC, wanda hakan kuwa zai iya ragewa Sanata Barau Jibrin ɗin dama sosai. Sai dai daga cikin magoya bayan Sanata Barau I Jibrin ɗin suna ganin cewa sanatan yana da magoya baya daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano, musamman ma idan aka ce za a yi zaɓen fidda gwani na kai tsaye, wato direct primary elections. Har ila yau masana na ganin cewa siyasar Kanan za ta iya zafi matuƙa nan gaba, domin komawar gwamnan jihar Kano da jama'arsa na iya ƙarfafa APC, amma hakan na iya lalata burin wasu jigajigan 'yan takara da ke cikin jam'iyyar. Dangane da wannan batu na sauyin shekar jagororin jam'iyyar NNPP na Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
A yanzu abin da jagoran mai ke cewa kuma abin da muka yi a shirye muke da mu da kowa, amma bisa ka'ida. Bisa ka'ida, misali kowace ce in za mu zo da mu haɗu mu haɗa ƙuri'a mu a zaɓe, sai an faɗa mana me matsayin mu, me matsayin talakawa mu, me matsayin al'ummar mu. Ai siyasa ce. Mutum bai ce kai ni ba na son ka, ba na son ka. A ba na son ka, ina son ka, amma sai ka faɗa me za mu yi kuma mun yarjejeniya. Inda dai ai al'umma ake wa ko kuma mu take za mu tattauna da kowa, amma sai an faɗa mana ka'ida cewa me za a yi mana, wani gyara za a kawo a aƙidojin da muka taho da shi na siyasa, me za a karɓa a tabbatar.
Akwai yiwuwar za a gan ku kenan APC.
To, akwai yiwuwar a haɗe, amma dai a tun da ke so in gaya maka, ina da sanin illa kuma mutane ne marasa alkawari mai wadara. Idan aka yi alkawari ma ba da wahala su cika, in dai ba a rubuce za a yi ba. In aka yi a rubuce muka faɗa duniya suka ce kaza sai in yadda, amma in ba haka aka yi ba zan yadda. Saboda mulki ne in garga ya karɓa sai yadda kai. Duk wanda aka yi magana shi a tafiyar mu akan a zuwa kai ne ma yawan magana da aka yi mu, irin tayin da aka yi mu, ba na jin wannan.
Sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya kenan, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga. Sai dai alamu na ci gaba da bayyana cewa rikicin cikin gida da ya ci ya cinyewa a cikin jam'iyyar APC, duk da cewa kakar zaɓen shekara ta 2027 na ci gaba da gabatowa, kamar yadda muka ji Honorable Sale Kalakawo na yunkurin ganin an samu daidaito a cikin jam'iyyar.
Kowa yana nuna alamar cewa kowa yana jin haushin kowa, amma muna gani ne daga yaran su sun kasa fitowa su bayyana laifukan da suka yi wa junansu. Misali, Murtala Sule Garo nake, idan zan yi fada a gidan Murtala, ya kamata Murtala ya fito i gaya mana beken abin da Sanata Barau ya masa, ko kuma abin da ya yi wa AA Zaura, ko kuma abin da ya yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai mu yadda akwai jiƙaƙƙiya. Shi Sanata Barau ba yaransa ne za su ringa fitowa suna gaya wa sauran jagorori magana ba, a'a, yayi press conference ya gaya wa duniya cewa waɗanda yake adawa da su ko kuma suke adawa da shi ba mutanen kirki ba ne, ga matsalarsu, ga matsalarsu, ga matsalarsu, alabashi wanda suke biyayya ga tsarin gidan Sanata Barau su ɗauka su fito su gaya wa duniya. Amma haka kawai mu da muke yan kore mu ringa riga mai kora shafawa, mu ringa zuwa muna ɗaukan wasu maganganun da ba a yi da mu ba, kuma in an tayi sulhu ba da mu za a yi sulhun ba. Lokacin da za su rufe ƙofa su sha shayi su ci kaza, mu ba ma gurin, labarin ma ba za mu samu ba, kai waya ma ka kira ba za a ɗaga maka waya ba. Amma haka kawai saboda kai ɗan daɗi rediyo ne ko kuma ɗan daɗi bidiyo ne, kawai ka zo a sa ma waya ko a janna ma kyamara, haka kawai ka fito kana cin mutuncin wani ko kana gaya wa wani ba mutumin kirki ba ne, wannan ba shi zai sa jam'iyyar APC ta yi nasara ba.
Amma tun da ka daɗe kana ta wannan kiraye-kirayen, kamar za a iya cewa ya gaza zuwa kunnuwa, me zai hana ka haƙura ka ƙyale su mana?
Wannan sunna ce, dole in ka fara abu ne mai wahala na ɗauko, kuma in Allah da ni zan yi nasara, domin duk Kano ni kaɗai na ɗauki wannan layi kuma ni kaɗai zan tafi da shi. Amma fa ina so in gaya wa al'umma, rigima ba za ta zama mafita ba.
Amma ba za ka ɓata wa kuma shi Murtala rai ba bisa wannan maganganun da
To in ta yaya zan yi ɓata wa Murtala? Domin na san a tarbiyyar da Murtala yake da ita da kuma wanda yake baiwa mabiyansa, bai taɓa cewa wani ije izagi wani ba. Wasu ne 'yan riga ta rangwada, 'yan kono aka sai da kare yayi kuɗi daga kowane ɓangare, suke ganin sai an yi wannan rigima tukun za a samu kuɗi.
Garkuwa tare yaƙi kenan na jam'iyyar APC, wato Honorable Sale Kalakawo. To.
Amma daga gefe guda kuwa, shugaban matasan Gari da Tsanyawa, wato Honorable Baba Ali Tsanyawa, na ganin cewa duk 'yan jam'iyyar APC da ke kalubalantar takarar Sanata Barau Jibrin sun makaro, domin kuwa shi kaɗai ne wanda zai iya ƙwace goruba daga hannun kuturu.
Sanata Barau Jibrin Maliya shi kaɗai ne wanda muka samu wanda ya riƙe jam'iyyar APC, ya taimaki 'yan jam'iyyar APC, talakawa suka ji daɗi har 'yan adawa. Sanata Barau Jibrin Maliya shi ne wanda aka yi zaɓensa har 'yan adawa suka zaɓe shi. Sanata Barau Jibrin Maliya shi ne wanda sanadiyarsa ku 'yan majalisun nan ma musamman na Kano ta Arewa kuke bani mamaki wanda kuke son ku kware wa Sanata Barau Jibrin Maliya wasu daga cikin ku baya. Ai Sanata Barau Jibrin Maliya har 'yan adawa sun sa muku ƙuri'a su saboda Sanata Barau Jibrin Maliya kun kai ga nasara. Idan ban da Sanata Barau Jibrin Maliya ba Ganduje ba, ba Abba Bichi ba, ba ƙuri'a su ce ta kai ku ba. Abba Bichi ne kaɗai zai iya cin zaɓe a Kano ta Arewa, wallahi da duk yanzu kun kife. Kai ɗan majalisar mu Injiniya Sani Bala, da yanzu kana taro na layin 'yan gwangwan idan ban da darajar Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina kira ga 'yan jam'iyyar APC ku tsaya ku yi karatun tanatsu. Sanata Barau Jibrin Maliya shine tashin hankalin gwamnatin Kano, da an ba shi takara gwamnatin Kano abin da take tunani Sanata Barau Jibrin Maliya shine wanda zai iya kawo ƙarshen gwamnatin ya nasara da izinin Allah a 2027 ya karɓi gwamnatin Kano. Shi yasa suke da tashin hankali akan Sanata Barau Jibrin Maliya.
Baba Ali Tsanyawa kenan, shugaban matasan Gari da Tsanyawa. To amma daga ɓangaren gidan Honorable AA Zaura ma, magoya bayansa na ci gaba da gabatar da tsare-tsare na neman takarar kujerar lamba 1 a nan jihar Kano. Kamar yadda muka ji, tuni sun fara gabatar da tarurruka har ma suke kai ziyarori na musamman domin yaɗa manufar hakan a garin Garin Malam. Inda muka ji Honorable Aliyu Abubakar Hassan, wanda shine sakataren ƙungiyar AA Zaura Organization na ƙaramar hukumar Garin Malam, na bayyana hakan a yayin wannan ziyara.
Mu mun san waye shi a Honorable AA Zaura, mun san mutum ne jajirtacce wannan ya fito da dukiyarsa da lokacinsa da karfinsa da duk abin da Allah ya bashi ya fito ya hidimta wa al'umma. So wannan abin muke kalla a matsayin ya kamata mu ma a matsayin mu na grassroots mu zo mu bashi gudunmawa daidai gwargwado wanda za mu, saboda idan Allah ya bashi dama, mutumin da isa nasa wanda yake aljihunsa wanda Allah ya bashi ya nema da guminsa ya zo isa iyo hidimta al'umma, to yau kuma ina ga a ce Allah ya bashi dama yana da gwamnati wadda zai iya taimakawa mutane. To wannan abin muke kalla a matsayin cewar kira ga shi ya zo yi mana takarar gwamna a jihar Kano. Kowa ya zo gurin nan lafiya, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Aliyu Abubakar Hassan, sai shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar tsaya da kafar ka AA Zaura Organization na jihar Kano, wato Ibrahim Bakaki Mai Goro, ya yi musu jawabin maraba da kuma nuna farin cikinsa da wannan ziyara.
Kamar yadda kuka ziyarce mu kuma kuka yaba da irin yadda manufofin tafiyar tamu take, ina so in shaida muku abin da ya sa muka ɗauko Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura a matsayin wanda zai yi takara a jam'iyyar APC idan Allah ya yarda a 2027. Dalilan suna da yawa, zan dai ɗan tsakura muku wasu abu. AA Zaura mutum ne wanda yake ɗan kasuwa. Jihar Kano ita ce cibiyar kasuwanci. Idan Allah ya sa ya samu dama, yana da ma'amala wato mutane daban-daban a ƙasashen duniya wanda suke harkar kasuwanci. Mun san Allah ya sa ya samu dama zai gayyato su, za su zo nan jihar Kano, za su kafa kamfanonuwa, za mu samu ayyukan yi da mu da 'yan uwanmu a kamfanonuwan nan. Wannan yana daga cikin dalilin abin da ya sa muka ɗauko shi. Kuma mutum ne wanda yake da tausayi, shi yasa yake ɗaukar dukiyarsa, ba taɓa zaɓarsa kowace irin kujera ba, amma duk abin da yake na al'umma ne yana shiga domin ya ba tasa gudunmuwar. A yadda na fuskance shi, ƙwarewa da gogewar da in Allah ya sa ya zama gwamnan Kano, al'umma za su yi marhaban, za a ji daɗi. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ɗauko shi a matsayin ɗan takara, kuma in Allah ya yarda zai yi nasara 100% domin wannan tafiyar Allah ya shiga cikinta, Allah ya sa mata albarka.
SA Ibrahim Bakaki Mai Gora kenan, amma kafin mu leƙa siyasar jihar Jigawa, bari mu ɗauki kalaman Aisha Sale Hotoro daga jam'iyyar APC, wadda ta shigo tana yin kira ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren da ya daure ya fito takarar gwamnan jihar Kano, domin a cewarta shi kaɗai ne zai iya kai jihar gagaci.
Loko da saƙo ko ina AA Zaura, duk wanda yake cikin Kano zai ce ya san AA Zaura. Wannan abin shi ya kama muka zo mu kuma yan muka duba muka gani da yan kwamiti ɗinmu, muka ce ya kamata mu zo nan Freedom, mu zo mu yi magana, mu gabatar da waye shi saboda abubuwan da yake na abin alkhairi.
Amma wannan abubuwan da yake yi, Akwai wata kujera da kuke ganin ya dace a ce ku sa shi ya fito ya nema ne?
Ƙoƙarin muna neman, muna ƙoƙari, muna gaya wa Allah ya yarda da kiran da muke mishi, ya zo ya nemi kujera ta gwamna. Wannan ita muke nema, ya zo ya neme ta.
Ta waccan kujerar a baya da ya nema ta takarar kujerar sanata, kuna ganin yanzu ya karfinta ne ko kuma me ya sanya?
Ba wai ya fi ƙarfinta ba. Idan ka duba a baya, ba shi da wani mutumin da baya da wani mukami a tattare da shi, amma ka duba ka ga abin da yake yi. Gashi kuma yanzu ma yana ƙara yi. Sai muka ga ba wai ya fi ƙarfinta ba ne, a'a, mu kuma mu umantarsa wani mutumin da irin wanda Najeriya ita take buƙata, ko ma in ce maka cikin Kano ita take buƙata. Dalilin da yasa muke ƙoƙari kenan, muke son ya zo ya tsaya mana a wannan takara na gwamnati saboda ayyukan da yake yi.
Amma kuma kuna ganin zai iya amsa wannan roƙo naku da kuke masa?
Insha Allahu zai amsa, ya fito wannan takara. Muna son sa saboda irin wannan Kano take buƙata. Bai da mukami, amma kaga abubuwan da yake ta yi na alkhairi wa jama'a.
Kuma yana yi ba ne dama dan irin wannan lokacin irin ku ku zo ku faɗa ku ce gashi yana yi.
To in ka duba mutum ne da Allah ya rufa masa asiri, kaga ko da siyasa ko babu siyasa shi mai irin wayannan abubuwan ne. Idan duk wanda yake cikin Kano zai faɗi haka, ko da siyasa ko babu siyasa yana yin ta. Bantana kuma gashi an kawo masa, ina ga kuma ya zama wani a cikin Kano. Ina iyaye mata ƴan uwana da ƴaƴanmu maza, ku fito kwanku da kwarkwatan saboda rayuwa ta ƙara bunƙasa. Ku zo a sanya shi a gaba domin ya fito ya taimaki jihar Kano.
Aisha Sale Hotoro kenan daga jam'iyyar APC jihar Kano. Har yanzu dai 'yan siyasa na ci gaba da sauya sheƙa domin nema wa kansu mafita, domin daga ƙaramar hukumar Ronin jihar Jigawa ma wasu dandazon magoya bayan jam'iyyar PDP ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin jihar, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar ta Roni, wato Dr. Abba Ya'u Roni, inda a yayin wannan taro muka jiyo Honorable Najib Danjuma yana bayani kamar haka.
Daga rana irin ta yau na yadda jam'iyyar PDP, na ɗau jam'iyyar APC. Kowa ya sani, al'umma sun sani, ga jama'a shaida ne. Wannan abu ya samo asali irin kyakkyawan shugabanci da muke samu daga jihar Jigawa. Wannan abu ya samo asali irin yadda mai girma Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, ya mai da jihar Jigawa kamar London a yau. Wannan abin ya samo asali wajen kawo Dr. Abba Ya'u a ciyar kamar hukumar Roni. Mai girma ciyar kamar hukumar Roni, muna tabbatar maka wannan dawowa mun dawo kenan. Muna nan mu da Malam Umar Namadi, kafan mu kafarsa ba ranar fita.
Alhamdulillah.
Shekaran mu 10 a jam'iyyar PDP. Abinda aka ƙirga jiya shi ake kirgawa yau. Abinda aka gani jiya shi ake gani yau. Duka dukan mu in ka haɗe mu, wallahi sai ka tare mu a gida guda yanzu. Mai girma Dr. Abba Ya'u ya haɗe duk wata jam'iyyar adawa a ƙaramar hukumar Roni. Kwata-kwata wanda muka rage a ƙaramar hukumar Roni adawa da APGA da PDP da NNPP, mu 120 ne, na to da mutum 80 yanzu. Wannan ke tabbatar wa mai girma gwamnan jihar Jigawa a zaɓe na 2027 akwatuna 142 a ƙaramar hukumar Roni, Malam Umar na Dan Modi Lahi da ƙura mafi rinjaye. Muna tabbatar da matasa da muka kira suka goya mana baya, wannan tafiyar ba za a yi da na sani ba.
Bayan kammala jawabin na Honorable Najib Danjuma, sai shi ma shugaban karamar hukumar ta Roni, wato Honorable Dr. Abba Ya'u Roni, ya dora da nasa jawabin na nuna farin cikinsa da wannan kamu da jam'iyyar tasu ta yi.
Saboda Roni ta yi babban kamu na ɗaya daga cikin manyan kifayen da muke ta addu'a Allah ya kawo mana shi hannu. Allah da ikonsa gashi ya dawo cikinmu. Muna yi wa Allah godiya, muna yi masa godiya da ya tsaya ya duba ya ga lallai jagorancin ubanmu, jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Jigawa akan adalci yake kuma akan daidai yake kamar yadda al'umma ke faɗa. Mutanen jihar Jigawa suna masa kirari ga malam yana kan daidai. To wannan ya tabbatar mana a yau yadda muka wawashe muka tumurmushe jam'iyyar PDP a yau, to ya nuna mana sun amince cewar lallai malam yana kan daidai din. Saboda haka mu ma da ya dora a kan jagoranci na wannan karamar hukuma, wannan abu ya nuna lallai mutanen nan sun gamsu da irin kamun ludayin mu. Muna kwatanta irin abin da jagoran mu, shugaban mu kuma mahaifinmu mai girma Malam Umar A na Dan Modi yake wa al'ummar jihar Jigawa. Wannan shaida ce kuma ya nuna insha Allahu daga yau babu sauran 'yan adawa sai dai ragowar tsiraru, da waɗannan kuma ba abin da za su rage mu tunda mun wawashe kashi 95, to sun zama ihun ka banza. Duk abin da za su yi ba inda zai je. Al'umma suna tare da mu, sun amince da shugabancin mai girma Malam Umar A Namadi, sun kuma yadda cewar mu ma muna bin sahunsa kamar yadda shi bawan Allah nan ya ce kafar mu kafarsa.
Da kalaman na shugaban karamar hukumar Roni Dr. Abba Ya'u Roni Bari kuma mu dawo nan jihar Kano, inda za mu yada zango a cikin gidan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, inda muka karɓi bakuncin Muhammad Zubairu Yarima Sheka, wanda ya ce ya zama wajibi al'ummar jihar Kano su zaɓi shugaba nagari wanda zai iya riƙe jihar da adalci kamar Malam Ibrahim Khalil.
Ya zama wajibi al'umma su zaɓi shugaba wanda zai musu adalci, zai kuma yi gwamnati ba ta gangan ba, shine Malam Ibrahim Khalil a jihar Kano.
Me yayi wanda kake gani ya dace al'ummar jihar Kano su sanya shi a gaba?
Gogewarsa da ma'amala ta rayuwa da gogewarsa wajen kamanta amana, ba irin wannan gwamnati ta gangan ba, wanda na ji mai girma gwamna yana magana akan cewa a haramta cin hanci da rashawa. To abin da ya bani mamaki shine zai yaƙi cin hanci da rashawa, amma har yanzu ban ga ya mayar wa ƙananan hukumomi haƙoƙinsu ba.
Wanne ƙananan hukumomi ne ya riƙe musu haƙƙi?
Ƙananan hukumomin jihar Kano kowa ya sani ba direct ake ba su kuɗin su daga gwamnatin tarayya ba, sai ya biyo ta gwamnatin jihar Kano. Kuma a baya ya taɓa kai wa majalisa cewa a bawa ƙananan hukumomi haƙoƙinsu kai tsaye, kuma ba a yi ba. Ba yadda za a yaƙi cin hanci da rashawa in ba a ba su haƙoƙinsu ba.
Yanzu akwai wani abu da kaga wata ƙaramar hukumar wadda ba ta iya aiwatar da shi ne?
Ga ƙaramar hukumar Kumbotso, ka duba ƙananan hukumomi, ai gaba ɗaya ƙananan hukumomin in ka kula zaka ga sun gaza ayyuka, kawai dai suna ta gwamnati su ma yadda suka ga ana gwamnati gwamnati, babu manufa, babu kishin al'umma.
Na aikace-aikacen da ake aiwatarwa da al'ummar jihar Kano har kuma suke godiya a kansu.
Aikace aikace ai ba su al'umma suke da buƙata ba. Ka duba ka gani ya tsarin makarantu yake, ya tsarin ruwan sha a jihar Kano yake, ya sauran abubuwa a jihar Kano. Babu wani abu da yake tafiya wanda aka ci gwamnatin Kano ta kai shi ƙasa 100% a matsalar da take addaba al'ummar jihar Kano.
Muhammad Zubairu Yarima Sheka daga tafiyar gidan Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC. Shi kuwa Ibrahim Darus Katsinawa Ungwaggo, shugaban kwamitin yaɗa labarai na ƙungiyar Zago Aƙida Kwankwasiya na jihar Kano, wanda muka jiyo shi yana yaba wa gwamnan Kano bisa ayyukan da yake gabatarwa a faɗin jihar, musamman ma abin da ya shafi ayyukan gyaran titunan Kanan.
Da dai titunan jihar Kano suka ragargaje suka mutu, ba wani gwamna da ya tunanin ya dawo da su hayyan afiyan ɗinsu in banda gwamnan jihar Kano na yanzu.
A gefe guda kuma akwai wasu 'yan ɓangaren zago a gidan da aka je su kuma a wata jam'iyyar suna wato nuna mubaya'ar su.
Ka faɗi gaskiya, waɗannan 'yan bumburutun siyasa ne, kuma da can tare muke da su, magana ta gaskiya, amma suka ɓangare suka tafi gidan Barau. Kuma mutum duk abin da ya ce zai yi ba za mu hana su ba. Dama su uku ne kuma suka tara 'yan kasuwar duniya irin su suka tafi suka je suka shiga wancan layin. Saboda haka mu babu ruwan mu, inda ɗan zago ya bar mu a Kwankwasiya a nan muke a zaune dirshan, kuma ba za mu je ko ina ba. Kuma kamar yadda na ji wani mai gidana yana tabbatar da cewar aikin mai girma gwamna aiki ne ingantacce gogagge wanda ake kira Nura Gambari mun gata. Na ji hije yana yaba aikin mai girma gwamna. To wannan dama jajirtaccen mutum ne kuma gogagge ne, kamar yadda muke da shugaban Zago Aƙida na Najeriya Alhaji Muhammadu Ahmadu Haruna Zago, domin shi ma gogaggen mutum ne, ƙwararre ne kuma mai aiki ne yadda ya kamata akan wannan gwamnatin.
Kasancewar an samu rarrabo kai a cikin wannan ƙungiya ta, yaya ƙarfin ƙungiyar taku a halin yanzu?
A mu ƙungiyar mu dama da ƙarfin ta, ai ƙungiyar mutum uku ne suka fita, kuma ba sai na kira sunan su ma, su ma sun san kansu, kuma mun karɓe rijistar mu daga hannun su, da haka rijista da hannun shi zuwa muka gyara ta muka koma da ita Zago Aƙida Kwankwasiya. Mun ba fita daga Zago Aƙida kaɗai, Zago Aƙida Kwankwasiya ita aka mana rijista da ita tun daga nan jihar Kano har ƙasa gaba ɗaya.
Ibrahim Darus kenan daga ƙaramar hukumar Ungogo. Shi ma dai Nafi'u Kado Gwagwarwa, wanda shine shugaban dattawa na 'yan midiya na gidan Honorable Hassan Shehu Saini, wato ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda yake cewa babu ɗan majalisar tarayya a faɗin Najeriya da yake kulawa da jama'arsa kamar yadda wakilin nasu yake yi.
Ke abin da Allah ya riga ya yi. Don haka Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, muna godiya ga zaɓin da kai mana dan majalisar tarayya Hassan Hussein daga ƙaramar hukumar Nasara. Saboda mutumin nan tsakani da Allah ba wai je ka dawo. A 'yan majalisar tarayya duk da ke Najeriya na bigi gaba ma ba wanda ya zo mazaɓar shi sama da su 100 a constituency din shi. Duk sati Hassan Hussein sai ya zo ƙaramar hukumar Nasarawa ya ga mutane ya taimake su. Ka dubi yadda ya ɗauko motion ya kawo na santa ta ciwon zuciya a Aminu Kano Teaching Hospital. Ka dubi yadda ya tashi ya kawo motion akan harkar tsaron nan da ake yi. Ka dubi yadda ya tashi ya kawo motion akan harkar harajin nan. In ba Hassan Hussein ba a majalisar tarayyar Najeriya waye ya isa yi? Kuma ka duba fa shi Hassan Hussein ɗin nan dan majalisa ne na adawa. Kuma sannan na biyu, Hassan Hussein ɗin nan mu a ƙaramar hukumar Nasara ba fa abin da baya mana. Yayi tituna, yayi bohol bohol iri iri, ya ba da keke napep, kai ga dai abubuwa nan iri iri duk inda ka shiga ƙaramar hukumar Nasara. Mu abin da muke roƙo jagora Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Allah dan Annabi mu 'yan ƙaramar hukumar Nasara ka dawo mana da Hassan Hussein, dan shine zaɓin mu.
Har an zo ga matakin da kuka ji labarin ba zai tsallake ba ne ba kuke wannan maganganun?
A'a, ba wai ba zai tsallake ba ne ba, ai saboda.
Akwai wasu wanda suke ganin kamar su kafa su ta kai tsawo, kuma mu abin akwai su suna nan, mu mun san ko su waye, tunda har suna turo yaran su. To ko ba komai, memba yanzu a ƙaramar hukumar Nasara ya ba da mashin sama da 70. A kira mai yan majalisar tarayya da muka yi guda biyar a baya shekara 24, mashin nawa suka bayar, bohol nawa suka yi, keke napep nawa suka yi. Dan majalisar nan namu fa yayi aikin da yan majalisar tarayya na jihar Kano 44 ba su ba. Ba wani ɗan majalisar tarayya da ya kai Hassan Hussein yin aiki yadda ya kamata. Dan haka muna godiya Allah, alhamdulillah.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Nafi'u Kado za mu karkare shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Sai Umma Suleiman Sagagi da ke ƙoƙarin tace shirin domin ku ji ci tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.